Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 8 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari na fita ɗebo ruwa, har na yi nisa da tafiya na ji an ce yau kuma ba jira ne. Da sauri na juyo, murmushi ya ƙwace min, ashe zai zo duk da ajiya mahaifin shi ya rasu. Saurin gimtse fuska ne na ce, me ya fito da kai yanzu, kai da kake fama da rashi? A sanye ya ce, Safiya kenan, sai ka ce ba musulmi ba. Babba ya riga ya rasu, ba zai taɓa dawowa ba, da kawai za mu ci gaba da yi mishi. Shi ne gatan da za mu yi mishi yanzu. Kai na gyaɗa muka ci gaba da tafiya muna hira. Hanyar mu ta dawowa lokacin gari ya yi sha kamar an ce ya waiga. Sai ga hannuna da gefen fuska na duk sun yi raɗa-raɗa kamar wanda cinnaku suka kwana suna cizo. A firgice riƙe min hannu yana cewa, Safiya, me wannan? Ƙaramin murmushi ne ina sauƙi ajiyar zuciya. Na ce ni ma ban sani ba. Wani abu ne kamar ƙwari kamar cinnaka suke fitowa a ɗakina. Ko na binne wurin sai sun tono sun fito, har garwashi nake sawa a wurin. Amma hakan bai hana su fita ba. Haɗin faɗace ce shi ne baki gaya min ba. Shiru ne har muka isa ƙofar gidanmu bai sake min magana ba, ya juya ya fice. Na lura kamar ran shi a ɓace yake. Ashe yana barin wurin wajen gari ya tafi siyo wani maganin ƙwari mai ƙarfi ya taho da shi. Ina shiga gida na samu babana ya dawo, da gudu na ƙarasa na rungume shi. Bayan na ajiye tulun kaina, shi ma rungume ne cikin farin ciki yana tambaya ta. Ina amsa mishi, ina sata kallon Ummi da ke saka muna rara a fakaice. Tsarabar da ya min ya bani na wuce ɗakina cikin murna. Har rana ta ɗaga ban fita ba, na san ba aikin da zan yi. Kuma ba zuwa tallacin da baba ya dawo. Sallamar yaro ne yasa na fita ina kallon shi, dan maƙotanmu ne. Cikin wasa ya ce, Safiya, ana kiran ki a waje. Na san ba zai wuce Umaru ba, hakan yasa na bi shi ina kallon Ummi da ke ta kallo na da tsananin tsanata akan fuskarta. Ina fita na tare shi da hirar babana ya dawo. Murmushi ya ce, ko za ki min iso? Na ce ai in ya dawo baya ganin kowa a ranar. Baccin wuce gajiya yake yi. Ya ce to gashi ina so mu je in saka miki maganin a ɗakin ki saboda kar abun su ƙara zuwa suna cizon ki. A kunyace na ce za ka iya shiga, Ummi ce kawai ke aiki a tsakar gida. Gyaɗa kai ya tare da bin bayana muka shiga da sallama. Duk da na ga kallon mamakin da Ummi ke mana, hakan bai sa na ji ko ɗar ba. Dan babana yana gida. Har ɗaki na na kai shi ya buɗe maganin da niyyar zuba kenan muka ji an fusge. Ɗago idon da zan yi don kallon wanda ya fusge kawai na ji an zuba min wani ruwa mai shegen raɗaɗi da azaba a cikin idona. Ban sake sanin inda nake ba. Umar ya kai na ganin ina shirin faɗuwa ya ɗora ni a jikin shi. A sama sama na ji ihun Ummi tana cewa mun shiga uku malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na ga ta kaina ni Zara'u. Na gudu baba ya shigo jin ihun da salatin ya yi yawa, tsorace yake kallo na. Lafa a jikin Umaru. Salati ya saki, Ummi ce ta ce malam kwarto har cikin gida. Safiya ta kawo mana. Shikenan mun shiga bakin jama'a. Idona da ya dishi dishi tare da yin ja. Na fita hankali sai ruwa yake zubarwa, nake kallon baba da alamar kamar ya yarda. Baba, rufe mun baki. Baba ya katse ni. Umar da ke shirin magana zai magana kenan muka ji sallama da ƙarfi ba kakkautawa. Da sauri baba ya fita. Ummi ta rufa mishi baya. Umar ma kama ni yayi tsayar tare da riƙe hannuna muka fito. Da mamaki yake kallon mama Goggo. Zuwa lokacin duhu kawai nake gani. Na zo ne in ja kunnen karuwar ‘yar kawa, to karuwancin da suke yi da Umaru a waje bai wadatar ba sai ta bi shi har cikin gidana. Rarrasuwar mijina suka aikata masha'arsu don tsabar rashin tarbiyya, ko kunyar gidan rasuwa bata ji ba. To wallahi ku kiyaye ni, ba za a zo rana tsaka ku bata min tarbiyyar yarana da suke tasowa ba. Da sauri baba ya dafe gini, jinjiri na shirin kada shi, sai gumi ne yake keto mishi, idanuwan shi sun kada sun yi ja. Cikin lalube na isa inda yake tare da zamewa na riƙe kafar shi. Cikin rawar murya na ce baba ka saurare ni dan Allah, ka kuma yarda da ni, wallahi ban taɓa aikata zina ba. Hankaɗe ni yayi. Hankaɗe ni da yayi ya sa na dafe bakina ina kecewa da kuka mai tsanani.
Shikenan baba ya yarda. Cikin fusata baba ya ce tarbiyyar da ne miki kenan Safiya, abinda zaki saka min da shi kenan a rayuwa tun da haihuwarki da rana irin ta yau. Na cire ki daga cikin 'ya'yana, wallahi ko ƙofar gidana kika tako Allah ya isa ban yafe ba, kuma sai na dawoma ina tsine miki albarka idan har kika bayyana wannan munafukar fuskar taki akan tawa. Cikin tsananin kuka na so in fahimtar da shi, amma ina ya ki saurare na. Kamar daga sama muka ji muryar Umar yana cewa ka yi haƙuri ka aura min ita a haka. Ina neman alfarma don darajar Allah ka ɗaura mata aure da kanka gare ni. Ni kuma na yi maka alƙawarin muddin ina numfashi ba zan taɓa kawo ta ko da hanyar ƙauyen nan ba ma, balle cikin garin nan ko gidanka. Tsidurin ya yi na mintuna tukun baba ya ce mu je a ɗaura. Wannan yarinyar na tabbatar da mahaifiyarki na da rai, da ta yi Allah wajen ranar da ta samu cikinki. Ficewa suka yi suka bar ni ina aikin matsanancin kuka. Gashi bana gani. Ina inda suka bar na suka je suka dawo. Umaru ne ya kama hannuna muka miƙe. Ina ta kiran sunan mahaifina amma ko in kula da kukan nawa ban ji alama zai amsa ni ba. Kuka ne mai tsanani ya sarƙe Dada lokacin da ta iso nan wajen, dan gani take kamar yanzu komai ya faru. Da kyar ta samu ta tsaya da kukan tukunna ta ci gaba. Ko kallon inda nake bai ba har muka fice daga gidan. Gidan su Umaru muka nufa, ina aikin kuka san bai lura bin shi kawai nake ba. Ina ɗora ƙafata a duk inda ya sauke saboda bana kallo kwata-kwata, duk kuwa idanuwa na a buɗe suke. Gidansu muka shiga, ya haɗa kan shanukan shi duk hannun shi jikin nawa muka fice. Ko lau ba mu tsaya ba muka wuce Jalingo. A take ya sayar da duk shanukan shi a lokacin dare ya fara yi, gashi ba mu san kowa ba. San bai lura da idona ba. Ya ce ga wani dutse can ki zauna ki jira ni kin ji. Girgiza kai kawai ne gani ina ganin wani gefen ya sa ya ce me ya faru? Kar ki damu komai zai wuce ne, Allah yana tare da mu. A hankali na ce ba na gani. Zaro ido yana cewa me? Maimaita mishi na kuma yi, dafa kai kawai yana ambaton sunan Allah. Wani tsohon abokin baban shi ya tuna da ke nan Jalingo. Yana da gida a nan. Ɗan shi babba ma dillalin filaye ne. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya tsare mana mashin muka hau sai unguwar. Da motoci da mutunci tsohon ya karɓe mu, kwanan mu biyu ɗan shi ya sama mana gida da kuma gona inda ya biya da kuɗin shanukan shi da ya siyar. Ba mu ƙara ko kwana ɗaya ba muka komo unguwar nan. Shekara ta ɗaya na haife ku inda na sha wahala sosai saboda ƙanƙantar shekaruna. Ban haifi su Nabil ba sai da kuka shekara 12. Batun ido kan mun jarraba magunguna ya ƙi buɗewa sai kawai muka haƙura. Allah sarki Umaru, Allah ya rahamce ka, Allah ya gafarta maka. Dukkan su sai da suka zubar da hawaye domin labarin ya girgiza su sosai. Musamman Abul da Kairu. Kusan mintuna 5 tukun baba ya ce, to yanzu wai me kawo abun? Dada ta ce ya ce in ina son zama a gidan cikin kwanciyar hankali in ba shi ‘yata tunda ni bai same ni ba. Da na shi ne ya fara zage-zage, a nan na san yana bibiyar kan labarinmu. Sosai ya ci mana mutunci daga ni har ɗan uwan nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka faɗa a tare. Ummul Kairi ta ce me? Yana yayan baban nawa? Murmushi mai ciwo da ta yi ta ce Kairi, abun duniya yanzu ya koma, abun duniyan nan yanzu ya koma kenan, uba ya nemi ya, waye nemi kanwa, sai dai addu'a kawai. Baba ya ce to yanzu menene shawararki? Kai tsaye ta ce mu bar garin nan. Abul ya ce haba dada, saboda shi kawai sai mu tafi mu bar gidanmu, makarantar mu, sana'ar mu da kuma rayuwar da muka saba da ita. Dole kuwa ku tafi Abul Kaira, a inda na ji labarin tabbas bai bar ku ba. Tunda ga nan ɗin ma yana bin ku, to ba tsira kuka yi ba, ku je ku sake gina wata sabuwar rayuwar kawai. Tun ba a zo an yi nisa da abin nan ba. Baba to yanzu ina za mu je cewar Abul. Haka kawai Kairi ta tsinci kanta da cewa Gombe. Gyaɗa kai da ta yi cike da gamsuwa, na haka ita matan hankalinta ya karkata. Gwara su yi nisa ko Allah zai sa su guje wa sharrin Habu zuwa gare su. Maman Sulaimi da tunda aka fara labarin sai yanzu ta yi magana. Ta ce to bar mishi gidan da ya kulle za su yi da kuma wani kuɗin za su tafi har su samu su kimtsa komansu. Lada ta ce akwai sauran kuɗin gonan nan da Abul ya bani yana jikina yanzu haka. 220,000 zai ishe mu insha Allah. Gidanmu kuma ya riƙe shi.
Dan Allah ai haƙƙin marayu ne, shi da Allah idan ya riƙe. In mun ce sai mun ƙwace gidan, za mu yi asarar ɗan kuɗaɗen da muke da su. Kuma mu zo ba mu yi nasara ba, tunda ya ƙwace takardun ya tafi da su. Ita dai Kari ta kasa magana, mamaki sam ya ki sakinta da jin wannan cakwakiya da wan mahaifinta ke son haɗawa da kuma ita. A zuciyar ta ce lalle da ko ya ɗaukar wa kanshi. Shi kuwa Abul san bai so tafiyar ba, don ba yanda zai yi ne kawai. Sun tsayar akan za su wuce washe gari, inda Kari ta miƙe jiki a sanyaye ta fara haɗa musu kayansu. Samransu ba daɗi suke saukowa daga saman cikin shirin makaranta. Amra da Zara sanye da uniform, yayin da Mimi take sanye da doguwar riga a tamfa da madaidaicin mayafi. Ƙoƙarin sa wayar da take a cikin jakarta da ke jikinta, tana kuma fidda mukullin mota. Kamar ba sa so, ransa a haɗe, kamar ba su suka ce wa mamma da ke zaune a falon ƙasa mun tafi, don ransa a jagule. A sanye ta ce Allah ya kiyaye, tare da binsu da kallo, kamar ba su ne masu fara'a da wasa kowane lokaci ba. Zara ce kawai da bata san me ke faruwa ba take aikin fara'a da surutu. Fita suka yi, inda suka shiga mota ya Musharraf da Mimi ke zuwa school. Da shi bai ce ya bata ba, amma tunda ta fara jami'a ya bata key ɗin shi, kuma shi yake tura mata kuɗin mai akai-akai. Amra ma ta iya driving, dan tare yasa aka koya musu, amma ya gargaɗi Mimi kan kar ta sake ta ba Amra key ko so ɗaya. Sai dai idan shi ya faɗa. Hakan yasa in har tana da lakca ɗin 8 take sauke su kafin ta wuce, direba sai ya je ya ɗauko su da motar mamma. Suna fita suka shige motar kira end of discussion. Mimi ta ja ta nufi gate. Daga wajen ɗin wani mutumi ne baki sosai yake, wanda yake kama da Nuriya ko man iri ɗaya. Sanye yake da jamfa, da gani ka san a sabon shi ba ƙaramin kuɗi ya ci ba, amma yanzu ya yi datti ya koɗe sosai. Mutumin a rame yake kamar ka hure shi ya faɗi. Kan shi ba hula, sai gashin da ya tara abin tausayi. Ko kallon inda yake ba su yi ba. Mimi ta ji a ɗari tabbas da akwai kura a wurin, ba abin da zai hana ta bule mutumin. Daga ciki kuma mamma ta yi zurfi cikin tunani har bata ji sakowar Nuriya ba. Sai ji ce ta dafa ta. A hankali ta daga kai ta kalle ta tana barin hawaye idan ta zubowa. Zama Nuriya ta a gefen ta, sanye take da kayan NYSC. Ta ɗora after dress a kai baki. Daga samarta kuma hula ce a kanta, ta sa mayafi a kan kafaɗarta. Wai mamma, har yaushe? Mamma ta ce ban san Allah ya kama ni da laifin barin ku kuna abin da kuke so bayan kuma ba daidai ba ne. Tunda ya tuba kuma ai ya kamata ku yi haƙuri ku karɓe shi ko? Nuriya ta ce yafi ya fa kika ce mamma, har ya kai a yafe mishi duk laifin da ya aikata. Dan Allah mamma ki daina sa kanki a damuwa. Duk ran da ya zo kin san yanayin hawan jininki wanda shine silar shi. Shikenan sai mu bari yayi mana ajalinki ko? Ajiyar zuciya mamma ta sauke ta ce to na ji, zan daina damuwa insha Allah. Kar ki faɗa yanki zuwan shi dan Allah. Kai Nuriya ta gida tare da miƙewa ta ce sai na dawo mamma. Ta ce Allah ya tsare ya ba da sa'a. Murmushi suka yi wa juna kan ta wuce. Motar da Hamma Musharraf ya bata kyauta, wata red color mai kyau, ita ta je ta buɗe. Kallon gefen da mutumin yake ita ma bata yi ba, ta bar unguwa. Sai da ta nisa da unguwar tukunna ta faka tare da fashewa da kuka sosai take kukan. Duk cikin su ita kadai Allah ya ɗaura ƙaunar mahaifinta a cikin ranta, amma laifin shi a gare su ba na yafiya ba ne har sai ya je an yanke mishi hukuncin da ya dace da abin da ya aikata. Nan kan dole su bi shi da addu'a dacewa da rahama Ubangiji saboda manyan laifukan shi da ya aikata a duniya. Sai da ta kukanta ta kwashi tukunna ta ɗaga waya ta danna kiran Hamma Musharraf. Ko bata faɗa mishi ba, su Mimi da Zara ta san za su faɗa mishi, gwara su yi magana ta fahimta tunda ya fi sakewa da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.